Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. Ni ne naku Minar Garbatu wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voice. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku tambayi Google farashin kaya, kuma ku bincika, ku kira waya a inda kuke sayayya, kuma ku bincika, insha Allah za ku tarar da farashin ɗaya ko kuma ya tsere bata wuce naira 2 ko 3 ba insha Allah. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Dalla ga wanda bai danna mana subscribe ba, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta ƙararrawa za ta bayyana, ya danna ƙararrawa domin da mun saki sababbin bidiyo ka su ringa zuwa gare shi kai tsaye insha Allah. Da haka da Allah kuma ga idan bidiyon da muke kawo muku ya burge ku, don Allah ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share domin kowa ya gani ya karu insha Allah. Mu shiga bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muka yi muku alƙawarin za mu nuna muku yadda za ku tambayi Google farashin kaya kuma su yi daidai da farashin da ake sayarwa insha Allah. Ku biyo mu kai tsaye cikin wannan bidiyo. Da farko abin da za ka yi, za ka zo Google Chrome ɗinka na browser, kawai ka shige shi. Kana shiga shi za a buɗe maka fuska kamar haka. Yana buɗe maka fuska kamar haka, sai ka zo nan gurin searching, sai ka taɓa. Kana taɓa za ka zo ka rubuta farashin. To bari dai mu fara neman farashin dala takwan, mu ga nawa za su ba mu. Misali mu rubuta dala 100 to Nigeria Naira. Za mu ji farashin dala yanzu insha Allah. Don haka sai mu shiga searching. Muna shiga searching, ga nan za su nuna muna su kala-kala, sai mu zo wanga ɗin wannan na ga hana 100 US dollars to Nigerian Naira exchange, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi za mu ɗan jira ya buɗe muna. Yauwa, yana buɗe muna fuska kamar haka. Za mu zo mu duba nan, gashi nan dala 100 na Amurka a 38,000 na Najeriya. Kuɗin kowace ƙasa haka za ka yi ka rubuta a baka, Google ya baka farashin su a kuɗin ƙasar ku insha Allah. Sannan sai mu zo na gaba, za mu zo mu dan taɓa nan sama searching ɗin nan, sai mu tambayi wata waya, sai mu rubuta price of, sai mun sa space, sai mu sa of Infinix Note 7, ga hana in Nigeria, sai mu tambayi farashinta. Muna shiga haka, muna shiga kawai kai tsaye za mu ɗan jira ya bamu abin nan. Yana buɗe muna fuska kamar haka, za mu zo nan ƙasa, za mu zo ƙasa, za mu zo mu taɓa gashi nan wanga ɗina, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi za mu ɗan jira ya buɗe muna, har ma lambar customer care ga sunan, za ka kira ka abun nan ka yi confirming cewa ga yanda kuɗin ta yake haka. To da abin da suka rubuto muna nan shine insha Allah lokacin can baya kafin yanzu abin da ta fito naira 85,000 na Najeriya. To amma dai cikin iyawar Allah gashi ta dawo naira 72,500. Da haka za ka bi ka gane farashin kowace waya da kuma kowane irin abu da ake sayarwa a Google insha Allah. Sannan kuma bayanan wayar gaba ɗaya ga su nan. Idan ka kula ga hannun sun rubuta Infinix Note 7, gashi nan adadin faɗin screen ɗinta da kuma memory ta 64 da kuma abin ga ɗinta ƙarfinta shine 4 gig, ga kuma abin ga RAM ɗinta ga hannun, ga kuma ƙarfin kyamarar ta, komi da komi dai ga hannun sun nuna, har ta ƙarfin batir gashi nan sun rubuta 5000 insha Allah. Haka za ka bi ka gane farashi kuma ka bincika insha Allah za ka tarar da ɗan bambancin bai wuce irin naira 2 ko 3 ba. Sannan kuma insha Allah za ka tarar ma da yawa mafi akasari za ka ce farashin duk ɗaya ne da abin da Google suka baka. Don haka da Allah kada ku manta da wannan channel MNR Nigerian Voice TV, ku danna mata subscribe, ku danna mata like da abin da take kawo muku sun burge ku. Mun gode.